Da mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar zamu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa lakabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni ɗin kace gaya wannan kalmar?
Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata. Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Yadda kika matsa sai kin haɗa ni da mijina shine ya bani damar faɗar hakan.
Ba komai. Akwai ranar da yara ta je gidan ƙanwarta.
Lukman, ka yi rashin lafiya ne?
A'a, ba wata rashin lafiya da ni.
Amma ya na ga kamar duk ka fita a hayyacinka.
Yanayi na? A'a, ni lafiya ta kalau, kawai dai ina tunanin kamar idon ka ne yake maka gizo.
Ba wani gizo da idona yake mu.
Nura, dakata dan Allah. Ya za a yi ka dinga mana wannan magana, kai ba mace ba, ka dinga mana irin wannan magana? Haba Nura.
Wace irin magana ce irin ta mata?
Sa ido mana, ya muna cikin wannan yanayin mara daɗi ka zo ka dinga mana irin waɗannan maganganun. Haba Nura.
Usman, daga gani Lukman baya cikin hayyacinsa. Amma kai ka kasa gaya masa gaskiya. Anya wannan abotar ta dan Allah ce kuwa?
Ya Nura. Da a ce ba dan Allah muke zaune da Lukman ba, Da tarayyar mu da shi ba mu kawo yanzu ba. Ba kin gaya masa gaskiya nake ba. Kawai ni sa ido ne ban iya ba. Ballantana na bibiye shi na san cewa halin da yake ciki har in gane cewa ya fita hayyacinsa. Kai ɗin ma dan ka sa ranka kana so ka gan shi a cikin matsala ne, shi yasa idan ka yake gaya ma haka.
Kaga Usman, da Allah rabu da wannan gaya, ni ban san mene maka ba, kawai ka dora min karan tsana kana ta nema na da shari. To bari in gaya maka, duk abin da kake ji da shi wallahi ta Allah ba taka ba, babu abin da ka isa kai wallahi.
Ni fa gaskiya nake gaya ma, kuma ba zan fasa gaya ma gaskiya ba.
Kai har wata gaskiya gare ka? Me gaskiya a rashin marasa gaskiya kenan. Kawai kiwo mutane shiru da Allah.
Siyama, wai yaushe za ki hankali ne ki fahimci inda rayuwa take? Rayuwarki aka fa ba za ta yiwu ba. Kina girma kina ƙara cin ƙasa.
Ni kan kin tasa na gaba kina ta faɗa kuma biki gaya min akan meye ba.
Ina miki magana ne akan Lukman.
Lukman kuma?
Ina mamakin rashin zuciya irin naki. Ke kamar ba mace ba? Wallahi da a ce kina da hankali ko ƙurar Lukman ba za ki sake binta da kallo ballantana har ki ɗauki waya ki kira shi.
Ni fa shi ya kira ni, ba ni na kira shi ba.
Ai ko duniya zai baki, bai kamata ki kuma ɗaukar wayarsa ba. Amma da rashin zuciya irin taki kika sake ɗauka. Wai har daga baya kike kiransa. Har ki tsaya kina mujadala da matarsa? Ai duk abin da za ki yi a kansa, baki da ribar komai. Matarsa ke da riba tunda ya aure ta, ke kuma fa? Duk abin da ya faru tsakaninki da matarshi, ni babu ruwana.
Kai, wane ne? Waye?
Ina ni ce.
Au. Azumi. Kin ma ni tsoro wallahi. Na ɗauka wani ne ya shigo. Wallahi na rasa wanda ya ɗauke min sanda. Azumi. Kin dawo?
Dawo.
Dan da zuwa. Kina yi?
Gani nan inna.
Zauna nan ba. Azumi.
Na'am inna.
Eh, ban yi mamaki ba. Na ji zuciyarki ta canja ko? Watan kin je an maki abin da ranki baya so. To ai yar uwarki ce. Dan ta yi miki wannan meye abin fushi? Yanzu ni watan kin zo ina miki magana kin mun duk.
Ni dai dama inna kawai ni na san ba ƙaunata kike ba, tunda kawai burin ki duk wani abin da za a ɓata min rai shi kawai kike so a dinga min.
Haba azunzumina. Yanzu in ban da abinki azumi, in ban da ma kamar ba baki da ƙwaƙwalwa azumi. Mutumin da ice zai aure ka, ya zo bai aure ka ba ya auri wata. Azumi. Wallahi da za ki canja, ki koma yadda nike so. Da kin san ni azumin ina ƙaunar ki, ina son ki.
Inna kawai ni dai ba kya so na shikenan dai kawai ba kya so na.
Azumi. Da za ki fahimci abin da nake nufi azumi. Da ba ki rinka cusa kanki a inda ba a son ki ba, ba a ƙaunar ki. Eh? Yanzu azumi a ce duk shekarun nan naki da kike da shi. Yanzu ba azumi ba, kin yi ba shekara kusan 20 fa, har da wani abu fa. Amma har yanzu azumi baki san abin da kike yi ba, baki san mai son ki ba, baki san mai kin ki ba, ba azumi. Wallahi azumi da ni ce ke. Da zan shafe babin wane ne sunan saurayin naki, waye sunansa? Yawwa, faɗa min mana.
Kuma.
Yawwa, Lukuma. To ni in ni ce ke ba zan taɓa aje shi a zuciyata ba bare in san Allah ma ya yi ruwan shi. Amma ke da yake baki da zuciya har yanzu kina nan Lukuman Lukuman Lukuman, to wallahi ina gaya maki ba za mu taɓa daidaitawa da ke ba. Yawwa. Ba ki ga komai a nan wanda na aje ba. Azumi.
Inna.
A wai ya na ji ne kina ta amsa mun a ciki ciki.
Inna.
Na'am.
Insha Allah ni ma zan yi haka.
Azumi kenan. Azunzuma a ji daɗi, azumata azunzuma ta. To kin ga idan kika yi haka, to ni ma kin daɗaɗa min zuciyata kuma zan ji daɗi azumi, kuma Allah ya miki albarka. Kin ji ko? Allah ya miki albarka azumi. Allah Ubangiji ya raya min ki. Kin ji ko?
Amin inna.
Yawwa, ba ki ga ajiya ta a nan kusa da ke ba.
Kai, me?
Kamar ya me?
Gani ne kana ƙoƙarin kamar ka raɓe ni.
To in na raɓe ki laifi ne? Mijinki ne ni fa.
To sai me? Dakata ka ji?
Haba Hasina, tunda muka yi aure babu abin da ya shiga tsakaninmu da ke a matsayina na miji da mata. Amma yaushe mu'amala aure za ta fara shiga tsakaninmu?
Ni da bana burge ka, sai ka je can ka nemi wacce take burge ka, ka ci gaba da mu'amala da ita.
A'a, Hasina, shari'a fa kike takawa.
Kai shari'a nawa ka taka? Lokacin da ka ci amana, ka tuna da ni, duk ka manta shari'a, sai yanzu da buƙatar ka ta kawo ka.
Inna lillahi.
Ni dai ka tashi ka bani guri.
Baby.
Na yi duba iya duba, na nemi laifina a gurin matata. Na rasa.
Ba kai mun komai ba mijina.
To amma Fulani, me yake daminki?
Ba komai fa.
Baki taɓa yi mini ƙarya ba. Me yasa ke so ki fara ni? Dan Allah kada ki fara yi mini ƙarya.
Yau ɗin ma insha Allahu ba zan fara ba.
Farin cikinki shine nawa. Kasantuwarki cikin ƙoshin lafiya shine burina. Kasantuwarki cikin farin ciki shine burina. Ganin kyakkyawar fuskarki shine nishaɗina. Hannatu, dan Allah, dan so da ƙaunar da yake tsakaninmu ni da ke, ki gaya mini me yake daminki.
Siyama ta kasa rabuwa da Lukman. Wannan matsalar tana ƙoƙarin haifar da fitina tsakaninsa da matarsa. Wannan shine abin da yake damuna.
To dan Allah Fulani, ki kwantar da hankalinki. Zan yi iya iyawata domin na ga na raba Siyama da maganar Lukman ɗin nan. Kawai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki manta da matsalar nan kaman an yi an gama ne. Kin ji?
Usman, akwai matsala.
Da kuma ai ka daɗe da gaya mun akwai matsala, kuma na san akwai matsala.
Ba fa irin matsalar da na saba gaya maka ba. Wannan matsalar fa mai girma ce. Ta fi matsalolin da nake gaya ma a baya.
Yanzu Lukman, akwai wata matsala da tafi wadda ka gaya mun a baya?
Akwai mana.
Wannan wace irin matsala ce haka?
Hasina ta daina yarda da ni. Ta ƙaurace min. Ban yi zaton wannan matsalar ta kai girman haka ba fa.
Ai in dai baka rabu da Siyama ba, baka ga komai ba.
Kaga.
Usman, abin da ka kasa ganewa, ni fa Siyama fa ba santa nake ba, tausayinta kawai nake yi.
Wai Lukman, ta akai dole sai ka ji tausayinta? Ko kai kaɗai ne namiji? Kai ne wanda ka fi kowa tausayi da imani da za ka ce tausayinta kake ji? Ai ga abin da tausayinta nan ya jawo maka. To idan tausayinta kake ji sai ka haƙura da Hasina ka je ka auri Siyama.
Usman, abin da nake gaya maka ba ka ganewa. Gaskiya tarkon ƙaunar Hasina ya kama ni. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Sai ka haƙura da Siyama.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Sannu.
Sannan ki da zuwa.
Yawwa.
Sai dai har yanzu ban shaida fuskan nan ba.
Baƙuwa ce ni.
To bari in kawo miki ruwa.
Yawwa.
Har yanzu dai ban shaida ki ba gaskiya. Da Allah ki dan tuna mini.
Ai tun da na ga kina ta hidindimu da ni, na san cewa baki shaida ni ba.
Idan ku da na san ki ban gane ki ba, ai da na ji kunya.
Ni ce Siyama, budurwar Lukman Adda.
Siyama? Siyama a cikin gidana? Biki san neman ki nake ruwa a jalla ba?
Na sani mana.
Kuma kika kawo kanki?
Na san da cewa idan kika ci gaba da nema na, ba za ki taɓa samuna ba. Shi ne yasa na kawo kaina domin takaita miki wahala. Wow. Ruwan mai kyau, Lukman na ƙoƙari fa.
To ki sani yau sai na kashe ki. Ba za ki fita cikin gidan nan lafiya ba wallahi.
Kin san da cewa ba mahalukin da ya isa ya kashe ni sai Allah. Kuma ke ba Allah ba ce, so ba ki saki kashe ni ba.
Haka kika ce? Wallahi wallahi sai na naka saki. Daman neman ki nake yi. Ruwa a jalla ban ganki ba. Kin kawo kanki wallahi.
Ba fa ki saki na kasa ni ba. Yanda na shigo gidan nan lafiya kalau, haka zan fita lafiya kalau.
Ƙarya ke wallahi baki isa ba wallahi.
Maza maza, shige mu tafi. Ki wuce na ce mu tafi mana. Magana fa nake miki. Shige mu tafi. Siya me kawo ki gidan nan?
Ka yi mamaki ko?
A'a, me kika zo nema? Kuma me kika zo yi?
Na zo wajen kishiyata ne.
Maza maza ki fita ki bar gidan nan.
Ka bar ni, ka bar ni da ita wallahi sai na kashe ta. Ka bar ni da ita.
Kai ko ka bar ta tunda ba ta son na fita daga gidan mana.
Me haka Sina, ina baki haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Ka ƙyale ni da ita sau sai an ɗauke ta gawa a cikin gidan nan. Me ya kawo ta gidana?
Babu inda zan je.
Ki fita babu inda za ki je ko? Za ki ga inda ake hauka. Ka bani guri mana.
Ki fita da ni mana.
Wai me haka ne dan Allah?
Ka bani sai so nake
Ki yi haƙuri dan Allah, ki yi haƙuri mana. Ke, maza maza ki fita.
Babu inda Ka ƙyale ni da ita na ce.
Ba ki da hankali. Ki fita na ce, ke ba ki da hankali ne?
Me zan gani?
Yau yau Humaira, dan Allah taimaka mun dan Allah. Tana ƙoƙarin ɗaukar wuƙa tana nema ta kashe ta, dan Allah ki taimaka mun. Ki taimaka mun.
Ka ƙyale ni da ita ta ga yadda ake hauka wallahi.
Dan Allah ki ki haƙuri mana.
Sai na taka mata wallahi. A ɗauke ta gawa a fitar ita a cikin gidan nan. Kuma me ka cikin gidana?
Hasina, dan Allah ki bar wannan abin, dan Allah zo ki ji, zo ki ji. Ki min wannan alfarma, dan Allah zo ki ji. Zo ya haƙuri, ya haƙuri.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Siyama, menene ya kawo ki gidan nan? Duk me zaki zo gidanta?
Na zo ne na ji ba'asi akan abin da yasa take nema na.
Ke ma kin san neman da take miki ba alkhairi ba ne. Dan me zaki ɗauko kafa ki zo gidanta?
To menene abin laifi a ciki? Dan na taso in ji ba'asi akan abin da yasa take nema na.
Amma fa kin san takun sakar da ke tsakaninku.
Ita take takun tsaka da ni, ni dai bana takun tsaka da ita.
Duk da haka za ta iya yin komai don ganin ta cutar da ke.
Kin manta ni kenan. Babu abin da ta isa ta min.
Ni ma haka nake fata, amma fitar ki daga gidan nan ba ƙaramin abu ne mai wahalar yiwuwa ba.
Babu abin da zai same ni. Yadda na shigo gidan nan lafiya, haka zan fita lafiya.
Ni ma haka nake fata, amma dai hakan abu ne mai wuyar yiwuwa.
Ki bani dama kawai na yi magana da ita.
Ba a sauya masa zance.
Na ce ki bani wukan nan.
Ba zan baka ba.
Da Allah Hasina, ki daina yin irin wannan. Ba na so in ganki da ita. Na ce ki ban wukan nan.
Ba zan baka ba, ka bani hanya na wuce na ce.
Ba zan baki hanya ba. Dan Allah dan Annabi ki ban wukan nan.
Wai a gidan nan akwai inda aka yi min doka ne da ba zan shiga cikin gidana ba?
Babu inda aka yi miki doka, amma na ce ki ban wukan nan.
Wallahi in baka bani hanya na wuce ba zan iya maka rauni, ka sani ko?
Rauni Hasina? Har za ki iya min rauni Hasina?
Me kyau ma ko in baka bani hanya na wuce ba.
In baki dama ku yi magana ba kika ce.
Eh, wani abu ne?
Ba zan so hakan ba.
To saboda me?
Saboda ba alkhairi ba ne.
Menene rashin alkhairi a tattare da ita? Magana fa kawai za mu yi.
Kina kallon wukar fa da ke hannunta. Na tabbata ta ɗauko ta ne saboda ta yi miki illa. Idan kuka haɗu, idan bata illata ki ba, to za ta yi miki mummunan rauni.
Humaira kenan. Ni fa ba bakuwar rikici bace, kuma sannan babu abin da zai bani tsoro a tattare da ita.
Mu tsara yadda zaki bar gidan nan lafiya ba tare da kun yi faɗa ba.
Na gaya miki fa, yadda na shigo gidan nan lafiya haka zan fita lafiya. So don haka ba zan tsaya ina ɓata lokaci na wajen tsara yadda zan yi ba. Sai dai fa zan miki albishir da cewa ni ba fitina ta kawo ni gidan nan ba, amma fa ba zan ce miki ba zan yi ba. Idan ta tokale ni dole zan yi.
Siyama, ba ki da gaskiya. Ya za a ki zo gidanta kuma ki ce za ki faɗa da ita? In Allah da lafiya ƙalau zan bar gidan nan ba ku faɗa da ita ba.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar mana. Hasina, ki yi haƙuri, ki bar ta ta tafi ta kama gabanta.
Wallahi sai na shiga.
Amma dai kin san in kin san farko rigima baki san ƙarshen ta ba ko?
Ni ko na san haka, kar ka manta ita ce ta zo gidana. Ka ko duk abin da ne mata a gidana, wallahi ita ta siya, babu abin da za a yi min ko kashe ta ne in gaya maka.
Ki daina faɗar haka, amma dai kin san fitina ba ta da kyau dai ko?
Na sani, amma wallahi sai na kashe ta tunda ita ce ta tako ta zo har cikin gidana.
Duk da haka na ce ki yi haƙuri ki bar wannan maganar.
Oke, saboda na ce zan kashe maka aboki wanda kuke lalata, shi isa da hankalinka ya tashi, to wallahi sai na kashe ta. Ka ji na rantse maka. Matar da ke tarayya da mijina sannan in ƙyale ta kuma har ta zo cikin gidana? Ai ka san ba wannan magana.
Hasina.
Humaira, ki daina wahalar da kanki domin babu abin da zai hana yi wannan fitinar.
Allah ya sauke, Allah ya kiyaye.
Humaira, abu ɗaya ne zai iya hana yi wannan fitinar.
Wani abu ne?
Sai dai idan ni na mutu ko kuma Hasina, matuƙar dukan mu muna raye babu abin da zai hana yi wannan fitinar.
In dai kuwa haka ne, Allah ya kashe ɗaya a cikin ku.
Sai dai Hasina ta mutu, dan ni dai ko nan da shekara 20 ina da rai.
Au haka ne, kin yi alƙawari da Allah ne sai bayan nan da shekara 20 sannan zaki mutu?
Ba mai alƙawari ba, amma kuma ban gama cika burina ba.
Haka ne. Allah ya yi wa kowa alƙawarin mutuwa, amma bai kowa alƙawarin sai ya gama cika burukansa sannan zai mutu ba.
Kin ga, ni ma fa ban ce miki ba zan mutu ba. Zan mutu amma fa ba yanzu ba. Kuma ki zuba ki gani.
Dan Allah dan Annabi Hasina, ki haƙuri Hasina.
Haƙuri fa ka ce?
Eh mana Hasina, ki haƙuri na ce.
Idan ka ji an ce ka yi haƙuri to an cuce ka kenan.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki bar yarinyar nan ta fita ta kama gabanta ta tafiyar ta.
Wallahi ba zan haƙura ba. Matuƙar yarinyar nan idan ka ga na bata a gidan nan to bana numfashi. Cikin biyu za a yi ɗaya, ko in kashe ta ko kuma in illata ta.
Hasina, ki daina faɗar irin wannan, kar ki sa na fara tunanin ba kya ƙaunar Allah.
Idan ma ka ce hakan ne oho.
A'udhu billahi, haba Hasina.
Saboda idan na ci gaba da barin ku wallahi wata rana akan gado na zan zo in same ku. Ka bani hanya na wuce na ce.
Ki haƙuri Hasina.
Ka san zan iya cika maka ko?
Eh.
Wai mamakin me yake haka Humaira?
Mamaki nake yadda yake shiga hurumin Ubangiji.
Ba ki gane ni ba.
Ba na hanya in wuce. Ki bani hanya na wuce na ce.
Kar ki matsa Humaira. Kar ki matsa Humaira.
Kunnuwa na sun daɗe da toshewa, ba na jin haƙuri, ba na jin rarrashi. Idan ba kashe ban kashe yarinyar nan ba sai na illata ta Humaira. Ki bani guri na wuce na ce ko?
Dan Allah ki yi haƙuri ta wuri ta yi abin da za ta yi.
Aka baki shi wani aka bani minti 5 da ke to in ba ɗauke ki gaba wallahi sai an ɗauke ki na.
Haka kike faɗa? Ki haƙuri. Haka kike
Humaira, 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 riƙe ta Humaira. Rike ta Humaira.
Ku bani da ita, ku daina kama ta.
Mu je ciki mu je.
Dan me za ki turo na haka? Ba kya jin tsoron in je in ji ciwo?
Ban yi haka da in cutar da ke ba, na yi ne don tsiratar da rayuwarki.
Kin ga, ni fa baki burge ni ba. Kawai ki rabu da ni da ita mana.
Ke yanzu a yadda Hasina ta yunkuro in da ban shiga tsakaninku ba, ai wani labarin ake yi yanzu ba wannan ba.
Dan Allah, dan Annabi, ki rabu da ni in shiga ciki.
Ba zai yiwu ba.
Kinga, dan Allah dan Annabi ki bar ni na je na same ta na ce.
Siyama, kina da hankali kuwa?
Kinga, idan ba za ki bar ni na je na same ta ba, to ki rabu da ni ki tafi ki bar ni kawai a nan gurin.
Zan baki, amma dan Allah ki tsaya in je in fito, yanzu nan zan fito.
In kika yi haka ko kin kyautata min.
Wai me yasa kina so ki balla ƙofar ne?
Idan na balla sai ka balla ni.
Ai ke ma ki san haka ba zai faru ba ai.
Wai me yasa kake shiga rayuwata ne, Lukman?
Dole na baki haƙuri. Domin na baki haƙuri a baya baki haƙura ba, kuma dole in ƙara baki yanzu.
Ka bani haƙuri a baya na ƙi haƙura, yanzu ma sil kana son ka bani haƙuri. Me yasa kake yin haka ne wai?
Ba zan rabu da ke ba, domin ko na baki haƙuri yanzu baki haƙura ba, zuwa nan gaba za ki haƙura.
Wai me yasa kake min katsalandan a cikin rayuwata ne?
Katsalandan ɗin da na miki mai amfani ne, domin kuwa na yi shi ta hanyar da ya dace.
To idan ka ci gaba da yi, wallahi za ka yi mummunan nadama.
Mummunan nadama kuma?
Duk lokacin da na yi yunƙurin yin abu, kana son ka tankwara ni, kana kira'in da kai mijina ne. To ka bar ni kawai, kana shiga hakina. Idan kuma ba haka ba, wallahi zan maka ɗanyen aiki.
Kin tsaya kina ta kallo na, ki gafara mun wuce.
Me yake ci na baka na zuba ne? Zan baki ki shiga mana.
To gafara, matsa.
Siyama.
Na'am.
Wai yaushe kika zama 'yan rigima haka?
Zan baki labari, amma ba yanzu ba. Yanzu dai ina so ki bani hanya.
Ki min alƙawarin in kin shiga ba za ku yi rigima ba.
Nayi.
Ki rantse da Allah.
Sai ka ce a kotu?
Kin fara bani tsoro, Siyama.
Ki daina tsoro na, babu abin da zai faru.
Ban ga alama ba. Dan Allah kada ki abin da zan ji haushin ki. Idan kika yi abin da ba daidai ba zan sa in tsane ki.
Ba barazana nake ba, wallahi zan illata ka in har in ka ƙara tare ni.
Za ki illata na fa kika ce Hasina?
Kwarai da gaske.
Dama za ki iya cutar da ni, Hasina?
Sosai ma.
Ni fa mijinki ne fa.
Na sani.
Da gaske za ki iya cutar da ni?
Kai da ka bada ƙofa aka cutar da ni, me zai hana ni ma in cutar da kai?
Hasina, me yasa tun farko baki nuna ba kya so na ba? Sai da kika bari tarkon ƙaunar ki ya kama ni, na kasa kubucewa, sannan za ki yi min haka.
Kafin tarkon ƙaunata ya kama ka a zuciya, ya kama ni. Idan baka sani ba, in gaya maka.
Hasina, dan Allah dan Annabi a bar wannan maganar.
Wallahi zan ware rana ta musamman in faɗi abubuwan da suka faru a tsakanin ni da kai. Duk wanda ya saurara zai samu damar tsine maka.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta ƙazance,